ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi na wannan babbar kasuwa a Afirka, a duniya gaba ɗaya, a kuma Najeriya a keɓance da ambato kasuwar Singa da tsohon tarihi, barkanmu da kasancewa wannan lokaci a kuma wannan guri don jajantawa 'yan kasuwa na duniya gaba ɗaya, na Afirka gaba ɗaya, da na jihar Kano a keɓance, dangane da wannan babbar musiba ta jarrabawa da ta same mu, ta kuma samu ɗan uwanmu Alhaji Munzali Muzam. Alhaji Munzali, muna maka addu'a ta farko kuma a keɓance, Allah Ubangiji ya mayar maka, ya ninninka maka abin da ka rasa, kuma ya baka haƙuri. Allah shi ya bayar kuma shi ne zai dawo da shi. Kafin na ce komai, Alhaji Munzali, ina sani kuma ina tunatar da kai, ina tunatar da dukkan 'yan kasuwar Singa, ai a shekarun baya an taɓa wani abu makamancin wannan, amma na tabbatar Allah ya ninka ka ya fi sau 100. Abin da ya wuce ya fi sau 100. In kai baka lissafa ba, wasu masoya sun lissafa kuma an gaya duniya. Da haka wannan ɗin ka ɗauke ta wata jarrabawa ne da wani alherin da zai zo na buɗe, wallahi sama da wannan. Mu musulmi ne kuma mun yi imani da Allah, mu kuma mun yi imani da kaddara. Annabi rahama yana faɗa hadisin da zan faɗa ma da rarrashe ka: ajaban li amri mu'min, inna amrahu kullahu khair. Abun mamaki ga al'amarin mu'mini, dukkan al'amarin mu'mini alheri ne. Idan farin ciki ya same shi, shakara fa kana khairan lahu, wa in asabatu darra'a, idan abu na ciwo da cuta ya same shi, sabara, sai haƙuri. Annabi ya ce fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika illa lil mu'min. Wannan shine alheri gare shi, kuma ba wanda yake da wannan falala sai mu'min. Kuma muna kyautata zato insha Allah kana cikin mu'mini. Da haka duk wanda abin da ya faru, don Allah kai haƙuri. Kasuwar sun da ku yi haƙuri. Al'ummar musulmi na jihar Kano da wanda ba musulmi ba suke harkar kasuwancin nan duka, kowa ya haƙuri. Mu dai muna da kyakkyawan zato ga Ubangiji cewa dama ya faɗa wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Za mu iya jaraban ku da sharri, za mu iya jaraban ku da alkhairi, kuma gare mu za ku koma. Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashshir as-sabirin. Muna jarabtar ku da wani abu na yunwa da tsoro da tawaya na 'ya'ya da mutuwa da kuma dukiya. Allah ya ce a yi bishara ga masu haƙuri. Muna fatan Alhaji Munzali Muzab, insha Allah, da kai da dukkan jama'ar ka ta Singa da kasuwar Singa gaba ɗaya, ga shugaban kasuwar Singa gaba ɗaya muna tare da shi. Na tabbatar kuna cikin masu haƙuri, kuma Allah zai biya ku da ikon Allah. Ku yi haƙuri da duk abubuwan da mutane za su iya faɗa, babu komai. Ku ɗauka Allah ne ya ƙaddaro, kuma Allah shi zai yayi. Kar a yadda a liƙa wannan abun ga wani tunani, a'a jifa ne, a'a sammu ne, a'a kaza ne, ai suwa ne. Ba laifi a yi bincike a gane sababin gobara, wannan ba laifi a ilmance a duniya a yi bahasi. Amma komin binciken da za a tabbatar in Allah bai yadda ba, ba zai faru ba. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa Allah falyatawakkalul mu'min. Da haka Allah shine mai kaddara komai. Wallahi idan ka dogara ga Allah zai maka komai. Wallahi kasuwar Singa, in kun dogara ga Allah, Allah zai muku komai. Ku tuna shekarun nan ci gaba kuke, ba baya kuke yi ba. Da haka faruwar gobara ba ta waya ba ne. Insha Allah Allah zai ciyar da ku, ba zai mai da ku baya ba. Allah ya kaddara ya faru, kuma Allah ya kaddara zai ninka abin da aka rasa shi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma iyali da 'yan uwa da masoya da dukkan abokanan arziki duka, wallahi ana maka addu'a. Duk wanda ya ga wannan abu a hoto, wallahi ana ma addu'a. Ba mamakin addu'ar wata tsohuwa a cikin ɗaki shi Allah ne karɓa. Duk wanda ya zo gurin nan da wanda ba su samu daman zuwa ba, sun suka fi yawa.
Za su yi maka addu'a, kuma ana nan ana maka addu'a a masallatayya gabaki ɗaya. Kuma a yi haƙuri, a kai zuciya nesa. Kuma alai Manzali, kar a tsaye da komai, a ci gaba da kasuwa, a ci gaba da gina guri. Na ji daɗi da na ga har an fara rushe guri za a gyara. Wannan shine ɗabi'ar musulmi. A ci gaba da aiki, kada a mai da hankali a ce za a tsaya al'amura sun tsaya a ta jimami. A'a, za a yi jimami, amma a ci gaba da kasuwa, kar a bata lokaci. Idan wanda ya zo ta'aziyya ya zo a yi ta'aziyya, kuma a ci gaba da kasuwa. Muna muku fatan alkhairi. Na zo ne a nan da sunan masallacinmu na Usman bin Affan, masallacin Juma'a cikin masallatan Juma'a na Kano na Ahlus Sunna, da kuma dukkan sauran ƴan uwanmu malamai Ahlus Sunna da ba su samu zuwa ba. Ni ma abin da yasa ban zo da wuri ba, bana ƙasar, bana nan. Allah ya ce da ni labari, kuma muka samu labari muka ce bari mu zo mu jajanta. Da haka da ni da jama'a ta da al'ummar mu gaba ɗaya, ina wakiltar su, da wanda ya zo da wanda bai zo, muna maka addu'a, muna yi wa kasuwar sun da gaba ki ɗaya addu'a. Allah ya yaye muku dukkan wannan fitina, Allah kuma ya kawo muku alkhairi, Allah ya raba ku da dukkan bacin rai da bakin ciki. Duk koban da aka rasa shi anan, Allah ka mai da shi biliyoyin kuɗi. Ya Allah, duk ran da ya ɓaci, ya Ubangiji Allah ka kawo farin ciki a ciki. Ya Ubangiji, idan akwai hannun wata fitina, Allah ka kaɗe fitinar. Ya Allah, duk wani sharri da zai faɗo a kasuwan nan, Allah ka kaɗe shi. Kuma duk wani alheri, ya Ubangiji Allah ka kawo a nan kasuwa. Allah ka sani wannan kasuwa cibiya ce a duniya, cibiya ce a Afirka, cibiya ce a jihar Kano. Ya Ubangiji, akwai dukiyoyin mutane da rayuwar mutane. Wannan asara ba ta Alhaji Munzali ne shi kadai ba, ta iyalansa, ta yan uwa, da ta ma'aikata, da kowa da kowa, da tamu gaba ɗaya. Ya Allah, ka ninka wannan bawan Allah ninki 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 ba ninki a cikin arzikinka da baya karewa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Ina mika ta'aziyya da hukunci jaji ga dukkan yan uwa mazauna nan kusa da ban kira sunan su ba. Daga cikin su ga shugaban kasuwa na muna tare shi, ya tarbe mu, ya mana lale maraba. Allah ya ba ku haƙuri, Allah ba risa, Allah ba ku haƙuri. Ga shugabanci kuma ga yan uwantaka na jini. Lalle an gamu da jarrabawa, to sai an yi haƙuri. Amma fuskokin ku ya nuna ku musulmi ne, fuskokin ku ya nuna ku masu karɓan kaddara ne. Gaisuwar farko da muka fara da Alai Munzali, dariya ya mana yana sakin fuska. Wallahi kamar ba shi wannan asara ba. Ubangiji Allah ya mayar muku da alkhairi, da ku da shugabancin ku gaba ɗaya. Allah kare ku da karewarsa, kuma a ci gaba da al'amura, kar a tsaya. Insha Allah alheri ne zai zo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, duk wanda yake wannan guri, Allah ka bashi arziki. Allah, duk wata fitina Allah ka kare mana. Ubangiji Allah ka nuna mana alkhairin da ba mu san shi ba. Allah ka kawo mana albarkar da ba mu san ta ba. Ubangiji, abin da ya gabata na asara, Allah ka ninka, ka mayar, ka mayar, ka mayar, ka mayar, ninki ba ninki. Ya Allah, ka nuna mana alheri, ka ba mu hanyar samun sa, kuma sharri Allah ka kare mu da shi dukkan inda yake, da wanda muka sani da wanda ba sani ba. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wani al'umma a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya ta Malam Abdullahi Gadon Kaya da suke wannan guri, wanda muna zaune yanzu sai ga tawagarsu sun shigo cikin wannan kasuwa ta a madadin al'ummar wannan kasuwa da ni kaina da su dattijan wannan kasuwa da kuma 'yan kwamiti na gaba ɗaya, muna muku maraba, muna kuma yin godiya ƙwarai da gaske bisa yadda aka samu dama aka tattako aka shigo a zuwa taya mu alhini a wannan kasuwa ta mu, wannan ibtila'i da ya same mu na gobara. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da addu'o'i da aka yi ta yi kafin a samu dama a zo da waya da aka yi ta bugowa, aka yi ta jajantawa, aka yi ta alhini, ana taya mu, ana kuma kwantar mana da hankali da nasihohi. Muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan abubuwa da aka yi ta yi, kuma alhamdulillah an samu nutsuwa kuma an yi haƙuri. Insha Allah kuma muna sa rai cewa wannan abu zai zama jarabawa ce wacce aka cinye ta Allah ne. Allah Ubangiji ya mai da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske da duka abubuwan da aka yi, kuma muna roƙo duk sanda aka samu dama aka gabatar ko ake gabatar da addu'o'i a majalisai, a samu a cikin addu'o'i cewa wannan bala'i na gobara Allah ya tsaye mana da shi, ba mu kaɗai ba, da sauran kasuwanninmu na jihar Kano da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya saka mana ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya ba da lada.
Ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna godiya yadda 'yan uwa da abokan arziki Nesa kusa, musamman waɗanda suka yi tattaki suka zo domin a jajanta mana kuma tare da kalmomi na ƙarfafa gwiwa. To wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Dakta kuma associate professor kuma MD, Allah ya saka da alkhairi. Akwai amfanuwa da yawa a cikin kalmomin da aka faɗa. An yi mana nasihohi, sannan kuma an ƙara ƙarfafa mana gwiwa, wanda mutum irin wannan sai ka ji kamar an zare maka irin ciwon ma da yake damun. Wallahi wannan abun na ji daɗi matuƙa irin kalmomin da aka ƙarfafe ni da su. Allah kuma ya saka da alkhairi ga addu'o'i. Malam baya gari ma, baya gari, kaga baya ƙasar ma gaba ki ɗaya abin ya faru. To amma dai kafa da kafa kuma ya zo ya yi wakilcin kusan duk waɗanda ma ba su samu halarta ba. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma jagoranci ne babba. Malam, Allah ya mai da kai gida lafiya, kuma Allah ya amsa addu'o'i da aka yi, Allah kuma ya saka da alkhairi, ya bar zumunci, ya bar ƙauna. Doctor, muna godiya, muna godiya MD, Allah ya saka da alkhairi. Dukkanin jama'a da 'yan uwa waɗanda ba a samu koyar replying messages ɗinsu ba, ina amfani da wannan dama da wanda suka kira ko ba a ɗauka ba. To da Allah, saboda ƙurewar lokaci, babu lokaci, duk muna gode musu. Allah ya saka da alkhairi. Mutane da yawa an ji zafi, sai ka gani wani ma fuskarsa da zuciyarsa kamar ya fi ni jin zafin abin da ya faru. To wannan gaskiyar lamari ƙauna ce. Allah ya saka da alkhairi. Muna gode wa jama'a. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya mai mana da alkhairi na abin da ya faru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.